Bar shi kaɗai yana tsaye a ɗakin karatu yana cewa, ko Lailan ta tafi ne? Kai, to amma menene take so ta tambaye ni ne? Ni na kasa fahimta gaba ɗaya. Amma bana je na dubo, wataƙila ko Laila ɗin ta tafi. Ya yi sauri kenan zai fita, sai ita ma ta shigo. Sai yana ganin ta sai ɗan tsaya. Sai ta ce, "A za ka fita wani waje ne? Shikenan, to sai ka dawo." Ce, "A ba inda zan je, ina nan, ba fita zan yi ba. Faɗa mun, ina jinki, me ya kawo ki?" Sai ta ce, "A dama." Ya ce, "Me dai? Me ya faru?" Ta ce, "O, dama na zo zan ɗan tambaye ka wani abu ne, amma kuma ba wai dole ne sai ka yadda ba." Sai ce, "A faɗa mun mana, menene?" Ta ce, "Eh, dama ina so zan fita." Ce mata, "Ina fa?" Ta ce, "Zan je siyayya ne tare da Laila." Sai ɗan koma sai ya samu waje ya zauna. Sai aran take cewa, "Ah, da Laila fa na ce, to ta zan iya cewa ya fita siyayya tare da ni?" Sai ta ce, "Eh, da Laila za mu fita." Sai ta ce, "Amma fa in baka so ba komai, shikenan, sai in zauna a gida." Sai ce, "A'a, ba komai, za ku iya fita kamar yadda kika so." Kenan kawai na yanke shawarar in zauna a gida dan na ga baka cika so na fita ba. Kawai zan zauna a gida ɗin. Sai ce, "Duk yanda kika yi." Sai ta juya da sauri kuma ta fito. Ita kuma Laila tana kallon ta aka yi? Ta ce, "Kai, babu fa." Ta ce, "Ban gane babu ba, ta ya zai zama babu?" Ta ce, "Kai, gaba ɗaya fa." Sai ta ce, "Kada baki tambaya ba. Ya kuka yi? Faɗa min mana yadda aka yi." Ta ce, "Ban tambaya ba Laila, gaba ɗaya abin ma ni da in je canjawa yi, gaba ɗaya ya canja." Ta ce, "Ban gane ya canja ba, ya canja ya je ina? Faɗa min menene ya canja." Zira ta ce, "Babu, kawai dai." Ta ce, "Kai, ni fa na kasa gane al'amarin nan naku gaba ɗaya da kake har shi babu wanda yake ɗan yin wani abu. Ni na riga na san da cewa Allah ya riga zartar da al'amarinsa a kanku. Ku ne dai ya rage ku ɗan yi wani abu kaɗan wanda za ku fahimtar da juna cewa kuna son juna. Ya kamata a ce ki wani abu." Ta ce, "Kamar ya na yi me?" Ta ce, "Ki wani abun da zai nuna kina son sa mana. Ki ɗan bayyana abin da kike ji game da shi a ranki." Ta ce, "Kai, ban gane ba, me kike nufi?" Ta ce, "Kai, za ki kashe ni Zira. Yanzu misali wannan zoben da ya baki, aƙalla ma a ce kin karɓi wannan zoben. Kin ɗan yi wasu 'yan maganganu, musamman ma kamar ce da auren gaske ne ko wani abu makamancin wannan. Da shi kenan zai fahimta." Amma sai aka kira ta a waya. Sai ta duba ta ce, "A kamfani ne ake kira na. Dole dai zan tafi, muna da meeting ne na gaggawa." Ta ce, "Na gode sosai da zuwan ki, Laila." Suka yi sallama Laila ta Matt da Nihat ne suka shigo ofis. Sai ke Nihat yake tambayar Matt, ya sun karanta wannan file ɗin, sun duba shi kuwa? Yanzu ya kamata a ce sun kama Mr. Hilmi. Sai ke cewa, "Karka damu, sun duba kuma muna sa ran cewa za su kama shi da wuri." Sai ce, "Amma kana tabbacin cewa za su iya kama shi kuwa?" Ya ce, "Tabbas za su kama shi. Amma abin da nake tsammani shine ba zai ɗau wani tsawon lokaci ba. Insha Allah wannan karin ba zai iya cutar da wani ko kowa ba, kuma tabbas zai fuskanci hukunci akan dukkanin abin da ya aikata." Nihat ya ce, "Insha Allah." Matt ya ce, "Sannan Nihat, kamfanin da ke America sun nemi Damir ya zauna a can har sai an gama wannan project ɗin. Saboda haka akwai buƙatar ni da kai mu zauna mu yi wani plan, tunda kaga yanzu ba zai dawo ba." Sai ce, "A'a, Nihat ɗin ba zai dawo ba?" Ya ce, "Eh, gaskiya ba zai dawo ba har sai wannan abin ya ƙare. Su kamfanin ne suka faɗi haka." Sai ce, "Okay, to shikenan." Za su yi magana kenan sai ga Alif ta shigo ta ce, "A kun ƙaraso ne?" Matt ya ce, "Eh." Ta ce, "Ni Matt, ina ka shiga ne tsawon waɗannan lokacin ina ta jiran ka?" Har ta ɗan bashi kunya ɗan kalle Nihat. Sai ce mata, "Amma a waya ba na ce miki muna da aiki ba?" Ta ce, "Eh, ke haka ne." Ta ce, "Dama ana so zan tambaye ka ne, a ina ka tsaya ne akan batun babanka?" Sai ɗan yi shiru, sai ya ce mata, "Eh, ana nan dai ana ta aiki a kai." Ta ce, "To kowane file ɗin da kuka shirya bai isa ba ne, akwai ana buƙatar wani abu." Sai Nihat ya ce mata, "Ke Alif, ya dai? Ke ba 'yar sanda ba amma har kina wani maganganu akan bincike?" Ta ce, "Ina ruwanka? Wannan abu ne da ya shafi Matt da Umar kawai, kuma su kaɗai nake tambaya ba kai ba, saboda haka mun shiru." Sai shiru abunsa, bai ce mata komai ba. Sannan sai ce, "To ni zan wuce ofishina," in ji Nihat. Tashi zai fita sai kalli ita kuma ta samu waje ta zauna. Ya ce, "Ya dai Alif, zama zaki?" Ta ce masa, "Eh." Sai ce, "Ban gane ba, kina da ayyuka kuma zaki zauna nan? Ki tashi da Allah mu tafi. Ki tashi mana." Haka dai ranta ba so ba ta taso abinta ta tafi. Ya bi ta ba shi dai mata gaba ɗaya ido ya zuba musu kawai. Bayan sun fita sai ya ɗauko waya ya ce, "Hello Umar." "Eh, muna nan muna da ayyuka, duk da ma dai da wahala, amma dai ina da tabbacin cewa za a samu warrant arrest na kama shi nan ba da jimawa ba. Nan da kowane lokaci za ka iya jin labarin kama shi. Ina aiki tuƙuru akan haka." "To shikenan, ba komai, sai ka ji ni da zarar wani abu ya faru, komai ƙanƙantarsa, zan kira ka sai in sanar da kai. Insha Allah za mu yi nasara." Sai ya kashe wayan. Sai ya samu waje ya zauna. Ɓangaren Hilmi kuwa shi ma waya yake yi, yana cewa to shi me lauyan yake yi ne? Ya kamata a ce yi ƙoƙarinsa domin ya binciko wannan file ɗin. "Ok, oh, sabo ne? To shikenan. Ya san dai me za ku yi, ku san dai me za ku yi gaba." Sai ya kashe wayan. Ya ce, "Wannan mutanen fa da gaske suke adawa da ni." Sai ya kira waya kuma ya ce, "Hello, ina so ka same ni a inda muka saba haɗuwa yanzu yanzu." Sai ya kashe wayan. Suka ci gaba da tafiya. Shi kuma ɓangaren Umar yana ɗakin karatu yana ɗan yin abubuwa. Kai, Shi kaɗai ke cewa kansa, wai me kake yi haka ne Umar, me kake yi ne? Sannan sai ya miƙe na ganin kuma ya shiga kogin duniyar tunanin wasu abubuwa da dama da suka faru tsakaninsa da Zera. Lokuta da dama tsakaninsa da Zera kamar yadda kuke gani. Lokacin da ta yi jinyarsa, lokacin da kaza, lokacin kaza, lokacin kaza, lokacin kaza, da duk abubuwan da suka faru sosai tsakanin su kamar yadda kuke gani. Yana tsaye yana wannan tunanin kenan sai ya ji an taɓa ƙofa. Ashe ne ta shigo ta ce, yaya? Sai ce, ashe shigo mana, zo ki zauna. Ta zo ta samu waje ta zauna ta ce masa, ya na zo maka da wani labari. Wani wajen cin abinci ne muka je ni da Nihat. Sai ka kalli wajen, wajen yayi, akwai komai da komai a wannan wajen. Wajen yayi gaskiya, ya kamata kai ma ka shirya wata ran mu je wajen da kai. Sai ce mata, to shikenan, insha Allahu za mu je mu Aishe. Ta ce, yauwa, ya kwana biyu ban ga kuna ɗan fita da Zera ba ne. Sai ce, kin san da yake akwai aikin kaɗan, duk da ma yanzu aikin ya ɗan ragu mun, amma ina ta shirye-shirye akan fitar tamu. Ta ce, gaskiya kam, amma yaushe ka shirya za ku fita? Yi shiru ta ce, tunanin me kake yaya? Ta ce, wasu abubuwan fa gaba ɗaya ba sa buƙatar tunani. Duk wani plan da ake shiryawa na san cewa kai ne kake shiryawa, kuma hakan in ka shirya shi yana sa matarka farin ciki sosai. Sai ce, haka kuka yi? Sai ta dariya ta ce, eh mana. Mary sake yin wani shiru ɗin ta ce, oh, yanzu ma wani tunanin kake sake yi a kai? Sai yi dariya mai ɗan sauri. Ɓangaren Zera ita ma tana zaune tana tunanin. Ta ɗauko zoben nan tana gani tana zagayawa take cewa, kai Laila, me yasa kika zo kika rikirkita min tunani ne? Ita kaɗai ta zo ta samu waje ta zauna ta tashi kuma sai zagayawa take. Buɗe zoben nan ta kalla da kyau take cewa, wai shi ɗin yanzu me yake ji a ransa game da ni? Sai kuma ta rufe zoben. Ta yi shiru take cewa, wata rana fa dole wannan abun zai ƙare. Dole wannan zaman zai zo ƙarshe. Kawai sai ta rufe zoben ta je ta samu waje ta ajiye shi a cikin durowa. Sannan kuma ta zo ta samu waje ta zauna ta yi shiru take tuna wasu abubuwa da dama kamar yadda Umar ɗin shi ma tuna wasu abubuwa da dama da suka faru a baya tsakaninsu. Ita ma ta zauna ta yi jigum tana ta tuno abubuwa kala-kala. Alif ce ta zo ta tarar da Mr. Hilmi, ya zo ya kalle ta ya ce mata, kin ƙaraso? Sannan ke ce mata, ko kina da labarin cewa yanzu an ba da umarnin a kama ni? Ta ce, ban gane ba, a kama ka kuma? Ya ce, eh, dama na kira ki ne domin sanar da ke abin da zai faru idan an kama ni, idan na je can abin da zan faɗa musu. Hilmi, ya kamata a ce ka fuskanci wani abu. Na bai iya ƙoƙari na, duk abin da kake tunanin na yi na yi. Abin fa ba mai sauƙi ba ne kamar yadda kai kake tunani. Kuma abin da duk abubuwan da suke faruwa, wanda suke da alhakin abin ba kowa ba ne, babban ɗanka ne Matt. Shi ne ruwa yayi tsaki a cikin abu. Yi ƙoƙarin har ma da wanda na samar muke yin aikin tare a kamfani ne da gida ne, duka ƴan leƙen asiri na. Kowa ya yi nasu iya ƙoƙarin, amma har yanzu ba mu gano abin da ke cikin wannan kundin ba. Bari na kira ki ƙirƙira mu a nan ba. Na baki dama ta ƙarshe amma kuma baki amfani da ita ba. Saboda haka jira ni. Sai ya ɗauko wayarsa sai ya kira lambar Umar sai ya kira. Umar yana zaune a ɗakin karatu kenan yana tunaninsa sai ya ji kiran waya sai ya ɗauka ce, hello. Duk muryar Umar da Alif ta yi ya sa wayar a handsfree, ba ƙaramin firgita ta yi ba. Sai ya ce masa, duk da ɗauke ɗana da kai tare da ni sannan kuma kake amfani da hakan wajen ka kama ni, kar ka yi farin ciki da haka. Sai ce masa, oh Hilmi Yilmaz, wannan matsalar ai ba wai tsakanina ni da kai ba ne, tsakaninka ne da hukuma da kuma adalci. Matsalar kama fa ba wai matsala ce tsakanin ɗanka ko da ni ba, a'a, halayenka ne suka ja maka. Sai ce, haka ne ko? To amma kuma kai ka zama makaho, ba ka iya gani, baka san wane da sa maka a kusa da kai ba, baka iya kallon gefenka da gefenka. Amma kar ka damu, kwana kusa za ka sani. Sai ce, yanzu yanzun nan za ka faɗa mu wane ne? Sai ce, kar ka damu, za ka gano ko ma wane ne. Amma dai ina mai tabbatar maka da cewa za ka sha mamakin gaske ƙwarai. Yanzu ma ina da wani ƙaramin aiki da nake so yi min ne kawai, amma ba don haka ba da na faɗa maka ko waye. Amma kar ka damu, za ka iya sani da zarar ya yi kammala wannan aikin zan barka da su kai da shi. In ya so in ka ga dama sai ka gano shi. Sai ya kashe wayansa. Sannan sai ya ce mata, Alef, idan har ban fita daga wannan tarnaƙin ba to ki tabbatar da cewa da kiran waya ɗaya zan dagula rayuwarki. Saboda haka ni yanzu zan wuce, ki jira sharuɗan da zan gindaya miki kuma ki kiyaye su. Ya tafi abin sai bata. Ta ce, sharɗa, sharɗa, wani sharɗa kuma? Tsinanne kawai, me kuma yake so na masa yanzu? Har ko bai kasa gwiwa bai kira Mat. Mat ya ɗauka ce dai Umar ya ce, Hilmi Yilmaz yanzu ne ya kira ni, ya riga ya sani kuma. Sai ce, ƙwarai ya riga ya sani, tabbas akwai wani munafiki a cikin mu kuma tabbas yana kusa da mu sosai, saboda haka akwai buƙatar mu kula. Ya ce masa, kar ka damu dai Umar, wannan ba shi ne abin dubawa ba. Ina mai tabbatar maka da cewa ba zai taɓa sha ba, wannan mutumin ba zai taɓa sha ba. Mun riga mun masa illar da ba zai iya kaucewa daga ciki ba. Tabbas doka sai ta yi aiki a kansa wannan karan. Saboda haka kwantar da hankalinka. Ya ce, to shikenan, shikenan, ba komai. Ya ce masa, kwantar da hankalinka, ba matsala. Sai ya kashe wayar sannan Umar ya
Zera ce tsaye a ɗakinta tana ɗan tunaninta.
Sai can sai ta ji takun ƙafa, sai ta ce, kai, wataƙila fa shine yake tahowa. Sai ta yi sauri ta je ta buɗe durowa, sai ta ɗauko irin littattafanta na zanenta. Tsagarin sauri har ɗaya ya zame ya faɗo ƙasa, shi kuma ya buɗe ƙofa kenan ya kalli ɗaya ya faɗi, sai ya tsauna ya tsuguna ya taya ta tattara takardun. Sannan sai ya dube ta ya ce mata, ne za ki yi ne? Ta ce mata, eh, ina so zan ɗan duba ne. Ya ce, to kin ba Baba Okesh ne ya so miki pencil ɗin ne? Ta ce a'a, zan ba shi dai, za mu yi magana da shi. Ya ce okay, to shikenan. Ta ce, me ya faru rigar ka na kalli ya ɓaci? Ya ce eh, yanzu ma abin da ya sa na shigo kenan, zan canja. Ya cire rigar saman ya ajiye, sannan kuma sai ya shiga cikin domin ya canja rigar. Ita dai tana tsaye kawai tana kuma ninke masa wannan rigar da ya cire ya bata akan gado. Shi kuma yana daga cikin banɗakin ransa. Can sai leko daga cikin banɗakin yake ce masa da ya manta bai shiga kuma da rigar da zai canja ba. Da Allah ta dubo masa rigar sa blue ɗin nan mana, yana so zai sa. Ta ce okay, to shikenan, ban je in kawo maka yanzu yanzu.
Can sai ga ta ta dawo da wuri, ta zo ta miƙo masa wata rigar amma ba blue ba ce. Sai ya karɓa. Can sai leko ce mata, baki ji ba? Sai ta juyo ya ce, blue fa na ce miki. Ta ce a na ɗan shiga ruɗani ne kawai, amma ba in je in canjo. Ya ce a'a, ba komai, wannan ɗin ba ta yi. Sai ya koma. Ita kuma ta fito tana cewa, kai, blue fa ya ce min, me ke damun kaina ne wai har na je in ɗauko wannan. Sai kenan sai gashi nan ya fito bayan ya gama shiryawa. Ita dai gaba ɗaya ta bi shi da wani irin kallo. Shi kuma ya fito yana taku ta gaban ta je tsaya a cikin mirror. Can sai juyo lura da irin kallon da take masa, sai ce, ba za ki ɗan taimaka min ba, ina so zan sa links ɗin nan ne. Sai ta sauri ta zo ta taimaka masa ya saka links ɗin nashi. Sannan sai ya ce mata, dai ko dai bai yi kyau ba ne? Ta ce a'a, yayi. Me yasa ka tambaya? Ya ce a na kalli irin kallon da kike min. Kuma ta juya za ta fita. Sai ce, fita zaki? Ta ce eh, zan je kicin ne, akwai abin da zan ɗauko, zan dawo yanzu. Sai jijjiga mata kai kawai ta fita ba dan ransa ya so ba. Oke shi ya kawo Hadiya fulawa yana cewa, kika ga wannan fulawar? Ta ce kai, amma wannan fulawar tana da matuƙar kyau sosai. Gaskiya tana da kyau sosai. Sai ga nan Jibril ta shigo ta ce, la, wannan fulawar ba kai. Sai ta zo ta karɓa. Baba Oke shi ce, wannan fulawa ce na baki idan kina so. Ta ce kai, amma wannan fulawar sun yi da in kalle su gaba ɗaya sai na tuno lokacin da nake yarinta, sai na ji kamar rayuwar ta dawo min sabuwa. Hadiye, ba ni abin da zan ɗan saka shi a cikin mana je ajiye a ɗakina. To shikenan, bani miƙo miki. Sai Zera ta shigo da saurinta har ta wuce. Ta ce a'a, rabin raina, yanzu kika shigo ne? Ta ce eh, na ɗan zo zan ɗan yi wani abu ne. Ta ce kai, wannan fulawar fa gaskiya fulawar nan ta yi kyau, in ji Zera. Ai Baba Oke shi a cikin lambun nan namu ka ɗauko shi? Ya ce eh, ƙwarai daga ciki ne, ai sun girma sosai yanzu. Ta ce kai, amma sun yi matuƙar kyau fa gaskiya. Sai Jibril ta ce a to gashi nan baki mana kawai, gashi nan na baki ma, abu kawo miki abu ki saka a ciki, in kika je kika sa a gaban teburin Umar, duk lokacin da zai ringa gani zai ringa tunawa da ke. Ta ce a'a, ba sai na dame ki ba. Ta ce a wani irin damu kuma, ba komai mana, ba ni ce na baki amma ya burge ki ne kuma kina son sa, saboda haka ya kamata a ce ke ma kin sa a ɗakin ki. Ta ce a kar ki damu, na fi ki sanin waɗannan abubuwan, kawai ki karɓa. Ta ce mata a'a, amma dai. Ta ce kai Zira, kina so ki sa raina ne ɓaci, kina so ki ɓata min zuciya da sassafe nan? Ta ce masa a'a, shikenan, ki karɓa. Ta ce to. Zira da ta riƙe gaba ɗaya jiki ba kuna wani haki kamar an bata bindiga ta je ta yi yaƙi. Kuna zaune a ɗakin karatu sai aka kira shi, sai ya ɗauka ce hello Damir. Okay, eh, dama akwai abin da nake so mu yi magana a kai. Eh, oh Zera, Zera tana nan lafiya ƙalau, amma me yasa ka tambaya? Oh, zobe? A'a kai, zoben nan na bata, amma kuma gaskiya bata karɓi zoben ba. Daidai lokacin kuma Zera ta shigo. Sai yake cewa ni ne na lalata komai saboda tsabar shirme irin nawa. Maimakon wai da na je ni da faɗa mata abin da ya kamata in gaya mata, abin da yake kaina da ya kamata in faɗa mata, ko sai na tsaya nake faɗan wani shirme. Wai nake ce mata saboda wasa, saboda Alef waye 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 dai, gaba ɗaya na bi na ɓata komai. Ta kuma Zera tana tsaye duk tana jin sa. Ta ce a dama dan ni ya sai zoben. Zera ta yi wani ƙamewa cike da mamaki sosai a fuskarta. To ƙarshen na 177 kenan insha Allahu, sai kuma mun haɗu a cikin na 178 wanda insha Allahu zai zo nan ba da jimawa ba. A ci gaba da mun afuwa dai bisa rashin kawo shi da wuri da na yi, sannan kuma ina godiya ga waɗanda suka yi min addu'o'i na samun lafiya, fatan alkhairi da dai sauransu a comment box, da kuma wanda suka yi a zuciyoyinsu duka, na gode sosai. Allah ya bar zumunci. Insha Allahu sai mun haɗu a kashi na 178.